والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta farko a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan na hijira 1441, wanda ya daidai da miladiya 2020. A yau muna 1 ga watan Ramadan na wannan hijira 1441, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 4 miladiya 2020. Allah Maɗaukakin sarki a bisa ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu iko da dama na fara yin azumin wannan shekara a cikin wannan wata mai albarka. Babu ko shakka dukkaninmu muna sane da irin yanayi da muka samu kanmu a ciki, ko kuma in ce duniya ta samu kanta a ciki, na maganar wannan annoba ta corona, wanda ta zama abin da ta shagaltar da duniya gaba ɗaya. An wayi gari a ƙasashe da dama an hana zirga-zirga, an rufe wuraren neman abinci, kasuwanni da wuraren taruwar jama'a, kuma har ma an rufe wuraren da ake yin sallah, masallatai da sauran wuraren da ake yin ibada, duk a dalilin ƙoƙarin daƙile yaɗuwar wannan cuta ko wannan annoba mai haɗari wadda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabi duniya da ita a cikin wannan shekara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan annoba da wannan abu da muke ciki, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan takura da al'umma suka shiga da yanayi da aka samu kai a ciki ya zama kafara ga al'umma gaba ɗaya. Sannan akwai buƙatar mu musulmi mu ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki. Shi musulmi da abin da ya same shi ba wai yana mai kallo ba ne haka kurin ya zo ya wuce shikenan ya shiga tarihi, ko kuma a'a shikenan wani abu ne da kaza ne ya faru kaza ya kawo shi kurin ya wuce. A'a, musulmi yana ɗaukar irin waɗannan al'amura a matsayin aya ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, kuma kira ne ko jan kunne ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda magabata suke faɗa, in kaga bala'i ya sauka a cikin al'umma to zunubi ne ya kawo shi, ba kuma a ɗauke wannan bala'i ɗin sai ta hanyar tuba da istighfari da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. So babban abin da za mu yi don ganin mun rabu da wannan annoba da wannan musiba shine mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yawaita tuba da istighfari da addu'a. Addu'a, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, min anfa'il ashiya fi daf'il bala, wajen ije bala'i addu'a tana da matuƙar muhimmanci da ƙarfi. To don haka mu yawaita addu'a, tuba da istighfari, neman gafara Allah Maɗaukakin sarki, sannan tare da yin kyawawan ayyuka da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, mu gyara tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki mahalicci, sannan mu gyara tsakaninmu da ƴan uwanmu, abokanmu, abokan zamanmu, bayi da muke zaune tare da su, sawa'un iyalanmu ne ko abokanmu ne ko matanmu ne da duk ma wanda muke tare da shi. Idan muka yi haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanmu kuma ya yaye mana irin wannan hali da muke ciki. Sannan ina so mu sani mu al'umman musulmi ba daidai ba ne musulmi ya ɗebe ƙauna. Kada mutum ya ɗebe ƙauna ya ce to ai yanayin da ake ciki ba yadda za a fita. A'a, babu wani abin da Allah Maɗaukakin sarki baya canzawa. Matukar al'umma ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ta yi istighfari, ta kankanta kai daga Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne mai jin kai. To a dalilin irin wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki na hana zirga-zirga a cikin gari da kuma hana taruwar jama'a, ya sanya dole idan muna so mu amfani da wannan wata mai albarka ta ɓangaren abin da ya shafi bita na littafin Allah Maɗaukakin sarki, to dole ne mu haƙura ya zama mun koma wani salo na daban wanda ta hanyar shi za mu iya amfanuwa, maimakon mu zauna mu ci to tunda an hana haɗuwa, an hana taruwa a masallaci, an hana yin sallar jam'i, an hana sallar juma'a, to tafsirai ma gaba ɗaya a rufe kada a yi, sai ya zama na gaba ɗaya mun lalata abin da ya kamata mu samu na amfani a cikin wannan wata mai albarka. Shi kuma Alkur'ani da azumi tare suke. Watan Ramadan wata ne na Alkur'ani, Alkur'ani kuma yana tare da watan Ramadan, kamar yadda Allah madaukakin sarki tabbatar da haka a cikin Alkur'ani mai girma: shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah yana bayanin watan Ramadan wata ne da aka saukar da Alkur'ani. So da haka watan Ramadan da Alkur'ani wani abu ne da suke tare da juna.
Balma da yawa daga cikin magabata idan watan Ramadan ya kama suna barin komai su koma karanta Alkur'ani. An rawaito Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yana daina karantar da komai ya koma kan Alkur'ani. To don haka wannan salo da malamai da ɗaliban ilimi suka ɗauka na yin tafsiri a masallatai, a keɓantattun gurare a cikin masallatai ko a gidaddaji ko a ofis ko a wasu wurare, ta hanyar mutane suna kallo ta hanyar kafafen sadarwa na zamani, Facebook da sauran waɗannan abubuwa ɗin, abu ne mai matuƙar kyau. Kuma haka ɗin yana wani alheri ne da muke daɗa haɓakar da shi cikin al'ummarmu, domin ba mu raba wannan wata da Alƙur'ani ba, wanda dama abin da ake so kenan. Kuma al'ummar ƙasar Hausa ta riga ta saba a kai, shine cewa watan Ramadan wata ne na tafsirin Alƙur'ani. Wani za ga a tsawon shekara baya tafsirin Alƙur'ani sai Ramadan ya zo, saboda alaƙar watan da Alƙur'ani. To da haka idan aka ce ba za a ba, zai zama an tauye kai da yawa, kuma ba amfani da abin da ya kamata amfani da shi ba. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da za mu gabatar, ya yafe mana kurakuran mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da azumin da za mu yi, da wannan ibada da za mu yi ta karantar da littafin Allah madaukakin sarki, da abubuwan da za mu yi na ibada, na tsayuwar dare, na tahajjudi, da ma wanda zai samu ya itikafi a gurin da zai itikafi, duk muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da waɗannan ibadoji, Allah madaukakin sarki yayi mana halin da muke ciki, ya ɗora mu akan tafarki mu daidaici. Tafsirin mu da ya gabata na waccan shekara mun tsaya a ƙarshen suratul Nur, za mu tashi farkon suratul Furqan. Don haka yanzu za mu saurari ayoyi guda biyu ko uku na farkon wannan sura don mu ɗora akan inda muka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Na'am, wannan sura ana kiranta Suratul Furqan, kuma shine sunanta a gurin dukkan malamai. Har Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yana cewa ba ta da wani suna sai wannan suna, kuma har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan suna aka ambace ta. Sai dai ya hakaito mana cewa wasu daga cikin malamai suna kiranta da Suratul Al-Furqan, Suratu Tabarak Al-Furqan, Suratu Tabarak Al-Furqan, waccan kuma Suratul Mulk ce Suratu Tabarak Al-Mulk. To amma dai sunanta gamamme sananne wanda kowa ya sani shine Suratul Furqan. Wannan sura makkiya ce, bi ma'ana an saukar da ita gabanin hijira, kamar yadda malamai suka yi bayani. Akwai wasu ayoyi da wasu suka togace ayoyi guda uku a cikin wannan sura, suka ce an saukar da su a Madina. Shine faɗin Allah: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama, har zuwa faɗin Allah madaukakin sarki: wa kana Allahu ghafurar rahima. Suka ce waɗannan ayoyi guda uku an saukar da su a Madina. Amma magana mafi inganci, mafi rinjaye, sura ce makkiya gaba ɗayanta. Wasu suka ce kamar Imamu Dhahak an haka yato yana cewa sura ce madaniya, amma a cikinta akwai ayoyi da aka saukar a Makka. To amma dai magana kamar yadda muka faɗa mafi ƙarfi, sura ce a makkiya kamar yadda bayani ya gabata. Wannan sura abin da take karantarwa a dunkule, tana magana dangane da Alƙur'ani, kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi daga sama ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan tana magana akan aiken Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa manzo ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, duk da maganganun da masu maganganu suke faɗa. Sannan kuma tana magana tashin alkiyama da tabbatar da tashin alkiyama da cewa abu ne da yake zai faru. Sannan kuma a dunkule tana mana magana cancantar Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura Da cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nazira. Lafazin tabaraka yana nufin albarka ta yawaita. Tabarakallazi biyadihi al-mulk. Albarka, tabarakallazi nazzala al-furqan, albarka ta yawaita ga wanda ya saukar da alqur'ani ala 'abdihi, a bisa bawansa, liyakuna lil alamin nazira, dan ya zama gargaɗi da tunatarwa da fadakarwa ga talikai. Wannan shine farkon abin da Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da shi. Lafazin tabaraka, malamai sun yi maganganu da yawa kan ma'anar me ake nufi da tabaraka. Akwai malamin da ya ce lafazin tabaraka ma'anarsa ɗaya da taqaddasa, ma'ana ya tsarkaka. Sai zama tabarakallazi nazzala al-furqan, wannan wanda ya saukar da alqur'ani, tabaraka ya tsarkaka. Wasu ka ce tabaraka ɗin nan tafa'al ne min albaraka. Abinda ake nufi kuma da albarka shine alkhairi mai yawa da dawwama alkhairi. Sai ya zama da tabarakallazi, alkhairan Ubangiji da albarka da kyaututtuka na Allah sun yawaita kuma sun zama dawwamammu. Shine wanda yake da wannan, shine allazi nazzala alfurqan, wanda ya saukar da alqur'ani ga ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama, liyakuna lil alamin nazira, dan ya zamana a gargaɗi ga talikai. Al'allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan yana cewa al-Azhar, abin da yafi fitowa fili, bayan ya kama ganganin malamai kan ma'anar tabara, sai ce abin da ya fitowa fili akan afwan akan tabaraka, sai ce abin da yafi fitowa fili fi ma'ana tabaraka hasbal lugha, idan muka bi tsari, muka bi ma'ana yadda ya zo a lugha ta larabci allati nazala biha alquran, wanda alqur'ani ya sauka da ita, annahu tafa'ulun min albaraka, ma'ana tafa'ul ne daga kalma albaraka, kamar yadda Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala ya tabbata a cikin tafsirin shi. Da haka sai ya zama ma'anar tabaraka ay takasaratil barakat wal khairat min qibalihi, albarkatu da alkhairai sun yawaita min qibalihi, daga wajen Allah madaukakin sarki. Sai zama ma'anar lafazin ko ma'anar faɗin Allah tabarakallazi nazzala alfurqan, albarkatu da alkhairu sun yawaita daga wajen Allah wanda ya saukar da alqur'ani. Babu kuma ko shakka dukkan musulmi ko dukkan ɗan adam, dukkan wanda ya imani da Allah ya san alkhairu da albarka daga wajen Allah madaukakin sarki suna yawa. Sai zama kenan wannan yana lazimta a tsarkake Allah daga duk abin da bai dace da shi ba. Sai zama a cikin faɗin Allah tabarakallazi nazzala alfurqan akwai tsarkake Allah madaukakin sarki, domin shine wanda alkhairansa suka yawaita, suka zama alkhairi ne masu yawa. Shi yasa ce li'anna man ta'ti min qibalihi albarakatu wal khairat wa yadurru al-arzaq ala an-nas huwa wahdahu al-mutafarrid bil azama, domin duk wanda alkhairi suke zuwa daga ɓangaren shi, shi kadai ne yake raba mutane arziki, shi kadai ne ya kadaita da girma, shi kadai ne da haka shi kadai ya cancanta a girmama, shi kadai ya cancanta a tace bauta zuwa gare shi, saboda mai babu wani alkhairi da yake zuwa daga wajen kowa sai daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shine kadai wanda yake azurta bayi. Shi yasa wannan lafazi na tabaraka ba a raba shi ga kowa sai ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da abin da wannan suna ya tabbatar, afwan, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da abin da wannan lafazi ya tabbatar na cewa arziki daga wajen Allah ne. Allah yana cewa innal ladzina ta'buduna min dunillah la yamlikuna rizqa, waɗanda kuke bauta kuma bayan Allah ba sa mallaka arziki, fabtagu indallahir rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, domin ba wani wanda yake mallaka wani alkhairi ko wani arziki da zai bayar da shi sai Allah. Wa'buduhu washkuru la, ku bauta wa Allah, ku gode wa Allah, ilaihi turja'un. Kun ga a wannan aya sai Allah ya tabbatar da kadaitakarsa da azurtawa da ba da alkhairi. A wani gurin Allah ce wa ya'buduna min dunillah, waɗannan mushrikai suna bauta wani wanda ba Allah ba, ma la yamliku lahum rizqan, wanda baya mallaka arziki gare su, min as-samawati wal ardi shay'an wala yastati'un, baya mallaka wani arziki a cikin sammai ko a ƙasai, ba ma kuma zai iya azurtawa ba. Allah madaukakin sarki shine kadai, tabarakallazi biyadihi al-mulk, tabarakallazi nazzala al-furqan, shine kadai wanda alkhairai da albarkatu suka yawaita, kuma wanda ya saukar da alqur'ani li yakuna lil alamina nazira, dan wannan alqur'ani ya zama gargaɗi ga mutane. Anan za mu ga Allah ce allazi nazzala al-furqan. Malamai suna ce an yi amfani da lafazin nazzala, suka ce nazzala ɗin nan bit tashdid, ba a ce anzala ba. Sabanin da Allah ya magana surar tafiya amfani da lafazin anzala.
Amma kan Qur'ani sai Allah ce nazzala. Suka ce nazzala tana nuna Alqur'ani ya sauka kaɗan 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 kaɗan. Da cewa akwai inda aka yi amfani da lafazin anzala ɗin. Suka ce an yi amfani da lafazin anzala a can don saboda Alqur'anin ya sauka, afwan, a nan nazzala an yi amfani da lafazin nazzala alfurqan saboda a nuna yadda Alqur'ani ya zo kaɗan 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 kaɗan. An yi amfani da lafazin anzala kuma saboda ya sauka jumlatan wahida, kamar yadda wasu ayoyi suka nuna ya sauko daga sama zuwa ma'ana Baitul Izza a lokaci guda ɗaya. Allah ya ce allazi nazzala alfurqan, wanda ya saukar da alfurqan. Alfurqan suna ne na Alqur'ani. Ma'ana alfurqan lallabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana Alqur'ani shine littafin da yake lallabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. In ka karanta Alqur'ani zaka ga gaskiya. In ka karanta Alqur'ani zai bayyana ma duk abin da yake ba gaskiya ba ne, zai bayyana ma abin da yake banna. Alqur'ani yana bayanin shari'a, sannan yana fito da abin da yake bata dan mutane su guje shi. Alqur'ani yana bayanin abin da yake imani, ya rarrabe tsakanin imani da kafirci, tsakanin gaskiya da bata, tsakanin shari'a da abin da ba shari'a ba. To shi sa kira shi alfurqan. Wasu ka ce ko kuma alfurqan ana nufin abin da aka rarrabe, ma'ana abin da ya zo daki daki, filla filla, dalla dalla. Da haka ko dai zama alfurqan ana nufin abin da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ko kuma ya zama alfurqan abin da aka rarrabe. Amma dai malamai sun fi ɗaukan ma'anar farko ta cewa abin da ma'ana yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. To albarka ta yawaita ga ubangijin nan wanda allazi nazzala alfurqan, wanda ya saukar da wannan alqur'ani ala abdihi, a bisa bawan shi. Abdihi ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan Allah ya kira manzon Allah da bawa saboda girmamawa, saboda wannan rabawa ce, idafa ce, idafatu tashrifin ce, girmamawa ne. Dan akwai lokacin da an raba mutum zuwa ga Allah to ana nufin ta girmamawa, kamar yadda Allah ya raba Annabi sallallahu alaihi wasallama gare shi a cikin wannan aya, ya ce ala abdihi, akan bawansa. Da kuma cikin suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam, da can gurin da manzo Allah yake da'awa wa annahu lamma qama Abdullahi. To a nan abdihi ana nufin bawansa wanda yake bautawa Allah, bauta ta biyayya, bauta ta da'a, bauta ta yin abin da Allah yake so. To wannan bawa nashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya sauka wa da Alqur'ani. Wannan kalma abdihi tana dada nuna mana cewa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da ubangijinsa matsayi ne na bawa. Manzon Allah bawa ne na Allah. Shi yasa duk inda za a je a dawo kuskure ne a baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayi na Allah, wanda ana samun irin wannan kurakurai a gurin da yawa daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kaga saboda rashin sani ko rashin karatu sai su ɗauki abin da yake matsayi ne na Allah sai su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kuskure ne. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin gida, wasu mata suna yin irin waƙe haka, sai wata take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, a cikin mu akwai annabi da ya san abin da za a yi gobe. Nan da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin ta faɗa haka, ya ce ku daina faɗin wannan, ku faɗa abin da kuke faɗa wanda ba wannan ba. Sai nuna mana ashe ba a wuce gona da iri wajen yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk inda aka je aka dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah madaukakin sarki, kuma haka ya kamata mutane su fahimta dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah bawan Allah ne, ɗaukaka ne da daraja ne gare shi. Balma kamar yadda manzon Allah yake faɗa cewa in kun tashi an batuna fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah manzon Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, sai Allah ce li yakuna lil alamin nazira, dan ma'ana shi wannan littafi li yakuna, dan wannan alfurqan din ya kasance lil alamina ga talikai naziran mai yin gargaɗi. Wasu malamai suka ce a li yakuna dan shi bawan da aka sauka da Alqur'ani, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama an sauka masa da Alqur'ani ne li yakuna lil alamin nazira, dan ya zama mai gargaɗi da talikai. Sai ya zama a nan li yakuna din zamir din yana komawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya sauka mai da Alqur'ani li yakuna lil alamin nazira, dan ya zama mai gargaɗi ga talikai. Anan an ce al'alamina, al'alamina su ne waɗanda ma'ana ana abin da ake nufi kamar yadda malamai suka bayani shine mutane da aljanu. Da haka wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke gwada aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiki ne ga mamme.
Ma'ana Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga dukkan mutane gaba ɗaya da aljanu, sabanin sauran annabawa da suka gabata, duka ana aiko su ne zuwa ga mutanensu. Annabi Salih zuwa ga mutanen shi, Annabi Hud zuwa ga mutanen shi, Annabi Ibrahim zuwa ga mutanen shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa ga mutane ga aljanu gaba ɗaya. Su ne al'alami da aka faɗa cikin wannan aya. Malamai suka ce Annabi Nuh shine kaɗai annabin da bayan an yi tufana aka aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya, dan a lokacin babu wanda ya rage sai waɗannan mutane da suka tsira. To sai bayan shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi tun daga ran da aka aiko shi har zuwa alkiyama tashi, shine annabin wannan al'umma. Babu wani annabi da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai dai mai wasu wa'azi, sai dai masu karantarwa, sai dai masu ilmantarwa, amma ba wai a ce ga wani annabi ko wani manzo ba. Duk wanda ya da'awar annabtaka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya da'awar manzantaka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu ko shakka wannan ya bar addinin musulunci, domin babu wani annabi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan aya tana nuna gamewar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga halitta gaba ɗaya, wanda wannan wani abu ne da yake wasu ayoyin Alkur'ani da dama sun tabbatar da haka, cewa aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikowa ne da yake gamamme, ya shafi kowa da kowa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba ma aiko ka ba ya Rasulullah face gaba ɗaya zuwa ga mutane gaba ɗaya, kana mai gargaɗi, kana mai gargaɗi da tunatarwa da karantarwa da ɗora mutane zuwa ga abin da yake daidai, kana mai bishara ga aljanna ga wanda ya da'a, sannan kuma kana yin gargaɗi ga shiga wuta ga wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki. Haka nan Allah madaukakin sarki ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka gaya musu ka ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne gare ku gaba ɗaya. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya aiko ni ga dukkan mutane gaba ɗaya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'awarsa da'awa ce ga mammiya, da'awa ce da ta shafi kowa da kowa. Babu wani mutum a yau da zai zo ce shi baya buƙata ko baya ƙarƙashin da'awa ko kira na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In mutum yayi wannan da'awa to ya bar addinin musulunci. Dole ne ma'ana mu imani, dole ne kowa ya imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda aka aiko shi ga dukkan mutane gaba ɗaya, kamar yadda lafazin al'alamina yake nunawa a cikin ma'ana wannan sura ɗin, kamar yadda malamai suka yi bayani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce allazi, wannan ma'ana Allah Maɗaukakin sarki mai albarka wanda albarkacinsa suka yawaita, shine allazi lahu mulku samawati, shine wanda yake da mulkin sammai wal ardi da qassai, walam yattakhidh waladan, kuma bai riki ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma bai zama yana da abokin tarayya a cikin mulki ba, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kuma shine wanda ya halicci dukkan komai kuma ya kaddara wannan abin, ya tsara shi tsarawa. Ma'ana ayat ta ci gaba da yin bayani waye Allah madaukakin sarki, waye wannan wanda ya saukar da Alqur'ani. Shine allazi lahu mulku samawat, wanda yake da mulkin sammai wal ard da kasai. Ma'ana duk wani abin da ka sani na mulki na Allah ne madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shine wanda ya mallaki duk abin da yake cikin sammai gaba ɗaya. Sai ya ce wal ardi da kasai, duk abin da ka gani a bayan ƙasa na Allah ne. Walam yattakhiz waladan, kuma Allah bai riki ɗa ba. Sabanin yadda waɗancan mushrikai suke da'awar Allah yana da ɗa, to Allah bai da ɗa. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya a mulki. Ma'ana ba kamar ɗan adam ba, ɗan adam duk yadda ya kai da bunƙasa zaka samu yana da abokin tarayya, zaka samu sai ya nemi wani wanda zai zama ko dai abokin tarayya cikin mallakar wani abu, ko abokin tarayya cikin gudanar da wani abu, ko cikin zamantakewa. To Allah madaukakin sarki bai da wannan. Sannan Allah ne ya halicci dukkan komai. A cikin wannan aya za mu ga ta ƙunshi abubuwa guda biyar da suke nuna girman Allah, da suke nuna cancantar Allah da bauta. Abu na farko shine mamallakin sammai da kasai, allazi lahu mulku samawati wal ard, shine mamallakin sammai da kasai. Kai ku ka san in ka kalli sama ɗin nan, ka kalli ƙasa da girman su, da yadda Allah ya halicce su, da abubuwan da suke cikin su, da yadda aka tsara halitta da kyansu, kai ka san wanda ya wannan ya cancanta abota mai. Dan haka wannan dalili na farko kenan. Wanda kowa ya gaza ba shi waɗannan abubuwa ba, to bai cancanta abota mai ba. To shi sa Allah ce allazi lahu mulku samawati wal ard. Dalili na biyu da ke nuna girman Allah Da cancantarsa da bauta shine bai da mulki, bai da shariki, bai da abokin tarayya. Allah ya ce walam yattakhiz waladan walam yakul lahu sharik fil mulki. Na farko bai da abokin tarayya, bai da ɗa, bai da ɗa. Da haka Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka ga barin ɗa. Abu na uku, bai da abokin tarayya, walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya a mulki. Abu na huɗu, wa khalaqa kulla shay'in, kuma ya halicci dukkan komai. Sannan sai ce wa qaddarahu, shine abu na biyar, wa qaddarahu taqdira, shine ya kaddara komai, ya tsara komai. Bayan Allah ya halicci komai, ya tsara shi. Komai Allah ya tsara shi, shiryar da shi zuwa ga abin da ya dace. A matsayinka na dan adam, in ka ga abin da zai cuce ka sai ka gudu. Wa ya sanar da kai? Allah. In ka ga abin da in aka kama abu, wani abin kana jin kanshin sa sai ka ce ba zan ci ba. Wani abin kana jin kanshin sai ka ce zan a bani wannan zan ci. Ta ya ka samu wannan ilimin? Daga Allah. Ana haihuwan mutum ba wanda yake koya masa, da an bashi mama sai ya kama tsotsa yana sha. Ya aka ka samu wannan ilimin? Daga Allah. Allah ne khalaqa kulla shay'in, ya halicci dukkan komai, summa hada, sannan ya shiryar da komai. Sai ga dabba ita ma ta tafi, ta san abin da za ta ci, ta san wanda ba za ta ci ba, ta san inda ya kamata shiga, ta san inda bai kamata shiga ba. Ma'ana ta san cewa nan a rami ya kamata ta dinga kwana, a'a a sama ya kamata ta dinga kwana, a'a a cikin ruwa ya kamata ta dinga kwana. Duk wannan Allah ne ya shiryar da su. To waɗannan abubuwa guda biyar da wannan aya ta kunsa, manya-manyan dalilai ne suke nuna cancantar Allah da bauta, wanda zaka tarar cewa ayoyi da dama sun kunshe su. Dauki abu na farko, allazi lahu mulku samawati wal ard. Ayoyi da dama sun zo da wannan faɗin Allah, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Wa ka sani ba ashe Allah yana da mulkin sammai da kasai? Da inda Allah yake cewa walillahi mulku samawati wal ard wa ila Allahi al-masir. Da faɗin Allah, zalikumullahu rabbukum, zalikumullahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Da faɗin Allah, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Da faɗin Allah, limanil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawm. Da faɗin Allah, walahul mulku yawma yunfakhu fi sur. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar da mulkin Allah, wanda duk wani mulki wanda ba na Allah ba tauyayye ne. Duk mulki ko na waye in ba na Allah ba ragagge ne, domin yana da iya inda yake mulka. In ya shiga wani guri sai a ce to nan ba garinka ba ne, nan ba ƙasarka bace, nan ba mulkinka ba ne. In ya ba da oda, iya inda za ta tsaya, akwai inda za ta tsaya. In an wuce nan ba za ta yi amfani ba. Yanzu daidai misali, in ka ɗauki shugaban ƙasar Najeriya, idan ya ce a yi kaza a Najeriya, iya inda Najeriya ta ƙare, iya na mulkin shi ƙare. Da an tsallaka Kamaru sai su ce mu nan ba Najeriya ba ne. Da an shiga Nijar su ce mu nan ba Najeriya ba ne. Wani gurin zaka in ka ɗaga ƙafa ka raba can Nijar nan Najeriya. Amma fa in aka in shugaban ƙasar Nijar ya ba da mulki, iya nan zai tsaya. Amma mulkin Allah mulki ne ga mamme. Sannan duk wani mai mulki da ka sani mulkin zai ƙare, zai ƙare. Za a wayi gari ko ya mutu, ko a wayi gari ko kuma yana nan dare amma ba mulkin banda Allah. Mulkin Allah ne dawwamamme. To don haka wannan kaɗin yana nuna maka cancantar Allah da bauta. Abu na biyu, Allah bai riƙi ɗa ba. Wannan ma Allah ya faɗe shi aure da dama. Kusan ma abin da yasa ayoyi suke ta magana kan korewa Allah ɗa, saboda masu jingina wa Allah ɗa. Nasara suna jingina wa Allah ɗa su ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Yahudawa suna jingina wa Allah ɗa su ce Uzairu ɗan Allah ne. Haka nan mushrikai suna jingina wa Allah ‘ya'ya mata su ce malaku ‘ya'yan Allah ne. To shi sai Allah ya ta korewa. Allah ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba a haife shi ba. Bai haifa ba a haife shi ba. Amma ni da kai za mu iya haifa kuma haihuwan mu akai. Amma Allah ba haka ba ne. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, sai Allah ce mattakhadha sahibatan wala walada. Allah ya ɗaukaka, bai da mata, bai da ɗa. A wani gurin Allah ce badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya ma za Allah mallaki ɗa? Bai da mata, ba kuma a samun ɗa sai ta hanyar mace. To Allah bai da mata. Anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Wani gurin Allah ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah ya riki ɗa. Sai Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abu mai muni, kun zo da abu mai muni, mummunan muni, wanda saboda munin shi takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Sama ta kusa ta kece, ta yayyage, ƙasa ta lalace, duwatsu su ɗaiɗaice, su narke, saboda an ce Allah yana da ɗa. Wannan yana nuna ma girman faɗan wannan kalma. To wannan yana cikin abin da ke nuna ma kaɗaitakar Allah da bauta saboda bai da ɗa. Abu na uku, Allah ya kore wa kansa abokin tarayya.
Shi ma wannan ya zo a cikin wasu ayoyi, qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Sai Allah ce wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da wani abokin tarayya a ciki, ba wani wanda zai ce ya haɗu shi da Allah sun samar da sammai ko kasai. Sai Allah ce wa ma lahum minhum min zahir. A wani gurin Allah ce liman mulkul yawm lillahi alwahid alqahar. Abu na huɗu, Allah ya maganar ma'ana korewa halittar dukkan komai. Wannan ma Allah ya tabbatar a wurare da dama, zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu. Sai Allah ce khaliqu kulli shay, wanda ya halicci dukkan komai. Allah ne ya halicci dukkan komai. Duk wani wanda gani ko da an ce yayi wani abu, to ya samar ne daga akwai zuwa akwai. In ka kawo kafinta kuje katako da kusa da kaza, sai ma tebur, amma ba shi ya halicci teburin ba, sai da aka waɗannan abubuwa. To amma Allah ya samar daga babu zuwa akwai, wanda Allah ne madaukakin sarki kaɗai ya kaɗe ta ga wannan abu. Sai Allah madaukakin sarki abu na biyar da wannan aya ta kunsa shine wa khalaqa kulla shay, Allah ya halicci dukkan komai, fa qaddarahu taqdira, ya kaddara shi kaddarawa. Dan haka waɗannan dalilai suna nuna cancantar Allah madaukakin sarki da bauta, shi kuma kaɗai ya wajaba a bauta masa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Na'am, bayan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kaɗaitakarsa da kuma cancantarsa da bauta, sai Allah yake hakaito mana irin abin da waɗannan kafirai suka yi. Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan, sun riƙi ababen bauta koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, waɗannan ababen bautar da suka riƙa ba sa halittar komai, wa hum yukhlaqun, su ne ake halitta, wala yamlikuna li anfusihim darran, ba sa mallaka wa kansu wata cutarwa, wala naf'an ko wani amfani, wala yamlikuna mautan, ba sa mallakar mutuwa, wala hayatan ko rayuwa, wala nushuran ko tashi. Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana mana bayanin abin da waɗannan mushrikai suke yi na bauta wani Allah madaukakin sarki. Suna bautawa wani Allah madaukakin sarki waɗannan abubuwan da suke bautawa ba su cancanta a bauta musu ba saboda dalilai da dama. Dalili na farko, waɗannan ababen da suke bauta ba sa halitta komai. Shine Allah ya ce la yakhluquna shay'an, ba sa halittar komai, ba za su iya halittar komai ba. Wanda ba zai iya samar da komai ba cancanta a bauta mai ba. So shi dalili na farko da ke gwada waɗannan ababen da suke bauta ba ababen bauta ba ne. Wanda abin takaici ma za ka tara abubuwan da suke bauta su suke samar da waɗannan abubuwa ɗin, su ne suke sassaƙa su ko su ƙirƙiro su samar da su. To duk abin da ba zai iya yin wani abu bai cancanta abota mai ba, domin kai ɗan adam mai buƙata ne. Duk inda ɗan adam yake abdun ne faqirun, duk inda ɗan adam yake kowaye shi bawa ne mabukaci. Akwai ranar da zai ɗaga hannu ya ce Allah ba ni kaza ko Allah yi min kaza, ko mun mulkin sa, ko mun kuɗin sa, ko mun ilimin sa, akwai ranar da zai buƙata. Shi sa Allah ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane ku ne mabukata a gurin Allah. Allah shine mai cikakkiyar wadata, amma duk wadatar ɗan adam naƙisa ce, tauyayya ce. To idan ya zama na ku ɗan adam dole yana da buƙata, to ya zai yabauta abin da kuma shi ba zai iya halitta komai ba. In ka ce ba ni bai iya baka, dan bai iya samarwa. Da haka kenan abin da suke bauta abin da bai cancanta a bauta masa ba. Sannan abu na biyu da ke nuna ba su cancanta a bauta musu ba, wahum yukhlaquna, su ne ababen halitta, su waɗannan abubuwan su halittar su aka yi. To idan ya zama na halittar su aka yi, to ya za a bauta musu? Su ma kenan kaga kenan mabukata ne, mabukata ne alal aqalli zuwa ga wanda ya halicce su. In ka ɗauki gunki da ake sassakawa, wannan gunkin mutum ne zai sassaka shi zo ya ajiye, to ashe gunki yana da buƙata zuwa ga mutumin, dan da mutum bai sassaka shi ba ba zai samu ba. Yana buƙatar wani abu ya zo a ɗauke shi, yana buƙatar a kawar da shi, yana buƙatar a yi mai kaza. To wanda ku duk ya zama na halitta ne, shi baya cancanta abota mai. Ta nan zaka fahimci da wannan ayar, zaka fahimci dukkan wani abin halitta ko meye shi ko mai girman sa baya cancanta abota mai.
Dan gashi Allah ya kushe ababen bautan mushrikai saboda mai la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun. To haka kuskure ne ko kuma kafirci ne na ƙarshe mutum ya ɗauki bayi ya ce waɗannan alloli ne, ababen bauta ne. Sannan abu na gaba, wala yamlikuna li anfusihim darran wala nafa. Waɗannan ababen bautar ba sa iya mallaka wa kansu cuta ko wani amfani. Ma'ana abubuwan da suke bauta su kansu ba za su iya amfanar da kansu ba, ba kuma za su iya cutar da kansu ba, sannan ba za su iya amfanar da su ba, za su iya cutar da su ba. Duk ko abin da yake haka to bai cancanta abota mai ba. Domin me? Kamar yadda muka faɗa, kai mai bautar zaka nemi wata na a ije maka wata cuta, to shi ba zai iya ba. Haka bai cancanta ya zama abin bauta ba. Zaka nemi wani sa'in a baka wani amfani, shi bai da shi, ba zai iya bayarwa, bai cancanta ya zama abin bauta ba. Da haka la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Sai Allah ce wala yamlikuna mautan, ba sa mallakar mutuwa, ba su isa su kashe wani ba, wala hayatan, ba sa mallakar rayuwa, ba su rayar da wani ba. Sannan Allah ya ce wala nushuran, ba su tare da wani ba. Duk waɗannan abubuwa ba su iya, da haka ba su cancanta a bauta musu ba. A wani gurin Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillah, ku sani waɗanda kuke kira kuke bauta kuma bayan Allah, lan yakhluqu zubaban, ba za su iya halittar ƙuda ba. Ƙuda wannan da yake yawo, lan yakhluqu zubaban wala wujtama'u la, ko za su taru. Wannan kuma ƙalubalen har yau har gobe har duniya ta nade na nan. Allah ya kalubalanci ce duk waɗanda ake wuta kuma bayan Allah, lan yakhluqu zubaban. Yanzu ba gashi muna ganin aya ba, ƙwayar cuta ce ta zo ƙarama wadda ba ma iya ganin ta da ido, in ma an sa abin ganin ƙwayoyin cutar sai an yi zumin an tattaro ake ganin ta, amma ta addabi duniya, ta gagaru duniya gaba ɗaya. Kullum in ka buɗe kafafen yaɗa labarai sai dai a ce ba maganinta, ma'ana an gaza, har yanzu ba a samu abin da za a ci ba. Ana nan dai ana ta bincike, ana ta kwakula. Wanda yanzu muna ganin da a tunaninmu da muke rayuwa kamar an kai ƙarshe, an kai ƙarshe ma'ana na ci gaba na ƙere-ƙere, duniya ta kai ƙarshe wajen technology da sauransu. Sai gashi Allah ya nuna mutane gaza wasu, gashi nan duk duniya kwaɗu, ga wata cuta nan ƙwaya, kowa tsoronta yake ji, kowa tsoronta yake ji, da manyan ƙasashen da ƙananan da talakawan da masu mulkin da malaman da jahilan da likitocin da kowa. Saboda me? Allah ya nuna ikon shi, Allah ya nuna ikon shi. Sai Allah ce lan yakhluqu zubaban wala yajtama'u la, ba za su iya halitta ba ko sun taru. A wani gurin Allah ce kul ara'aytum shuraka'akum allazina tad'una min dunillah, ka gaya musu ababan da kuke bauta kuma bayan Allah, aruni ma za khalaqu, ku nuna min me suka halitta, ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta a bayan ƙasa, am lahum shirkun fis samawat, ko suna da tarayya cikin sammai. A bayan ƙasa me suka halitta? A sammai suna nufin su ce da su aka haɗa aka samar da sama. Allah ya ce am atainahum kitaban fa hum ala bayyinatin min. Wannan haka lamarin yake, shi yasa waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba su cancanta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya cancanta kaɗai abota mai. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq, yanzu wanda yake halitta zai daidai da wanda baya halitta? Babu ko shakka ba za su yi daidai ba. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangiji wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, ya halicci wanda suke gabaninku. To babu ko shakka wannan dalilai ne da suke nuna cancantar Allah madaukakin sarki da bauta. Sai Allah ce mai
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Na'am, daga nan sai Allah madaukakin sarki ya hakaito mana abin da waɗannan kafirai suke faɗa.
Gashi dai Allah ya tabbatar shi ya saukar da Alkur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah shi ya cancanta a bautawa. Sai Allah ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce in haza illa ifkun iftarahu, wannan Alkur'ani ba komai ba ne face kire da manzon Allah iftarahu ya kirkire shi, wa anahu alaihi qaumun akharun, kuma wasu mutane daban suka taimaka masa wajen samar da shi. Faqad ja'u zulman wa zura, hakika sun zo da ƙarya da kire da zalunci, wannan abin da suka faɗa. Wa qalu, suka ce asatirul awwalin, wannan Alqur'ani labarukan mutanen farko ne. Iktatabaha, da ya nema aka yi masa shifta, aka ya rubuta, wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Waɗannan tatsuniyoyin ne ake masa imla'i, ake gaya masa, ake masa shifta, yana rubuta da safiya da yamma. Da haka ba wai wani Allah ne ya saukar ba. Kul, sai Allah ce kul, ka ce anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, Ubangiji Allah wanda ya san sirri cikin sammai da kasai shi ya saukar da shi. Innahu kana ghafurur rahima, hakika Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Anan Allah yana hakaito mana abin da kafirai suka faɗa, wanda suka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka karyata wannan Alqur'ani da Allah ya saukar. Suka ce in haza, ai ma haza alquran, wannan Alqur'ani ba komai ba ne illa ifkun, face kire, face ƙarya da manzon Allah iftarahu ya kirkire ta. Ma'ana haka suka sifata Alqur'ani da cewa Alqur'ani kirkira ne, ƙarya ne, manzon Allah ne ya kirkire shi. Wa anahu alaihi, kuma aka samu qaumun akharun, wasu mutane suka taimaka masa kan kirkirar wannan ƙarya. Suwa suke nufi da wasu mutane? Suka ce suna nufin Yahudu, wasu suka ce suna nufin wani mutum Addas, ma'ana shine taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ne, kowa ne, kowa ne. To haka kafirai suka faɗa dangane da Alqur'ani, suka ƙaryata Alqur'ani. A wani gurin Allah ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, suka yi mamaki wiya mai gargaɗi zai zo daga cikin su. Sai Allah ce wa qala al-kafiruna hadha sahirun kazzab, suka ce wannan mai sihiri ne makaryaci. Suka ƙaryata Alqur'ani din. Da haka sai suke cewa manzon Allah ne kirkiro wannan Alqur'ani, abin da kuma wasu ma suka taimaka masa, wasu ne suke koya masa. Walaqad na'lamu annahum yaqul, Allah ce walaqad na'lamu annahum yaqulun inna ma yu'allimuhu al-bashar. Allah ce mun san suna cewa inna ma yu'allimuhu basharun, cewa mutum ne yake koya manzo Allah Alqur'ani. Da haka Alqur'ani ɗin nan samowa ya karantar da shi akai. A wani gurin Allah ya ce suka ce in haza illa qaulul bashar, wannan ai maganar mutane ce. Wani suka ce, wani gurin suka ce in haza illa sihirun yusar, sihiri ne da aka samu. Dan haka haka ne suka sifata Alqur'ani da ƙarya da sihiri da cewa gaya wa manzon Allah akai, alhali fa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi rubutu ba, baya rubutu, baya karatu, bare a ce karanto waye, bare a ce shifta aka yi mai ya rubuta. Sun san da wannan, amma suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ce Alƙur'anin kira ne, wasu mutane ne suka taimaka masa, da haka babu wani abin da yake ciki wanda yake na gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki ce faqad ja'u zulman wa zura, sun zo da zalunci da kuma ƙarya. Wannan abin da suke ba komai ba ne face ƙarya, face zalunci da suka aikata. Dan ba abin da yafi zalunci irin mutum ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah, mutum ya kuma ɗora abin da mutum bai yi ba su ce yayi wannan, babu ko shakka ƙarya ne. Ba su tsaya nan ba, suka ce wa qalu asatirul awwalin, suka ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Fa hiya tumla alai iktatabaha, da ya nemi a bashi, ya nemi a rubuta masa, ko kuma ya rubuta, da haka ya nema aka bashi ya tattara. Suka ce ya rubuta, ya nema a bashi, shi ma ya rubuta ya tattara. Fa hiya tumla alaihi, ita ce wannan tatsuniyoyin ne ake gaya masa, ake karantar da shi bukuratan wa asila, safiya da yamma. Da haka Alkur'ani ba daga gurin Allah yake ba. Sai Allah ya ba su amsa ya ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, kace Ubangiji da ya san sirri a cikin sammai da kasai shine ya saukar da wannan Alkur'ani. Babu magana a cewa manzon Allah ne ya zo da shi. Ya za a yi manzon Allah ya ba da labarin abubuwan da bai halatta ba, abubuwan da baya nan? Qur'ani ya ba da labarin Samudawa, ya ba da labarin Adawa, ya ba da labarin Annabi Nuh da mutanensa, Annabi Musa, Annabi Saleh, ya ba da labarin annabawa da yawa da al'ummu. Ya za a yi manzo Allah ya zo da wannan? Wannan abu dole sai wahayi. Da haka allazi ya'lamu sirra, wanda ya san sirri cikin sammai da kasai shi ya saukar da shi. Innahu kana ghafurur rahima, hakika Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Da haka ku koma zuwa ga Allah, ku tuba, ku nemi gafara, ku yi imani, sai Allah madaukakin sarki Ya yafe muku ya kuma gafarta muku. Amma in kuka tsaya akan abin da kuke na kafirci, to babu shakka akwai ranar da Allah madaukakin sarki zai kama ku. Ina ganin kasancewar yau ita ce ranar farko, duk da ba mu kai lokacin da ya kamata mu kai ba, akalla mu samu minti 50 ko 50 da wani abu. To amma tun da ne farko, komai kuma dama farko sai a hankali. Ina ga ne ya kamata mu tsaya, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala, sai mu dora akan inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.